Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shi ne zaɓina. Kashi na biyu. Suna fitowa farfajiyar gidan, masu kyamaraman suka fara aikin su. Umar ne ya bugi kafaɗar Mansur yana cewa, "Man, billahi lazi kai sa'ar mata. Ka ga kyau kamar aljana." Kallon ta na wasu minute kafin ya kalli Umar cikin haushi ya ce, "Ka san tana da kyau, me yasa baka aure ta ba zaka tashi ka ɗaura min alƙaƙai? Kuma nan da wata 2 zan sake ta." Da sauri Umar ya kalle sa cikin ɓacin rai ya ce, "Amma Mansur, baka da hankali sam." Daga ka faɗa kawai alamar kowa jikinsa. Hararsa yayi kafin ya ce, "Sai ka zo mu isa gurin sa ai tunda ɗaukar hoto ne." Ba musu suka isa, a dab da ita ya tsaya aka fara ɗaukar hoton. Abokansa sai pictures ake zubawa, cewa suke su canza salo. Riƙe ƙugunta yana matse ta sosai. Runtse ido ta jin zafi. Hakan ya faru akan idon Umar da Sadiya da Nasirin, sai kuma Safwan da ke kallon duk abin da yake faruwa. Da sauri Safwan ya juya kai gefe yana goge hawaye. Cikin ransa yana cewa, ko yaushe Zara za ta samu farin ciki ne oho. Kyamaraman ɗin ne ya ce, "Madam, ba ke buɗe ido, kuma hoton baya kyau." Umar ne ya ce, "Ya isa hoton, ba sai an ƙara ba." Ya yi maganar yana hararar Mansur da yake mata magana a kunne. "Bakin ce ni zaki aura ba? To ki shirya shan wahala." Yana gama faɗar haka ya sake ta ya wuce mota. Da sauri Sadiya ta zo tana riƙe ta suka shiga ciki. Tare ta ɗaki suka wuce ana musu magana ko tsayawa ba su yi ba. Suna shiga ta saka ki wani kuka mai cin rai Zara ta saki tana cewa, "Na shiga uku. Sadiya, zan kashe kai na fa." Da sauri Sadiya ta rufe mata baki tana cewa, "Ki daina faɗar haka kin ji? Insha Allahu za ki samu canji." Da ƙyar ta rarrashi ta kafin ta buɗe ƙofar. Yana shiga motan ya ce direba ya ja. Da sauri Umar ya shiga mota shi ma ya mara masa baya. A guest house ɗinsa suka tsaya. Da sauri Umar ya fito daga motar ya shiga falon, babu kowa sai ya wuce bedroom ɗinsa. Yana kwance a kan gado hankali kwance. Da sauri ya haye kan gadon yana cewa, "Mansur, yau idan ban maka duka ba shege nake." Yana maganar yana kai masa naushi ta ko'ina. Da sauri Mansur ya tashi yana tarewa, rai a ɓace yake cewa, "Umar, ya isa haka. Na fa gaya muku yarinya na ba son ta nake ba, amma ka je ka sa aka ɗaura min aure da ita." Rai a ɓace Umar ya ce, "Mansur, dan baka son yarinyar shine aka ce ka ringa mata wulaƙanci a cikin mutane? Ka san har Safwan ya ga abin da ka mata? Ka san fa har Safwan ya ga abin da ka mata. Amma babu damar maka magana yasa ya juyar da kai yana goge hawayen bakin ciki. Shine zaka ce min ya isa? Ka san yarinyar nan tana fama da ciwon zuciya. Bayan haka zuciyarta ta samu matsala, amma shine kake so kaga ka wulaƙanta ko? Amma shine kake so kaga ka wulaƙanta ta ko? Mansur, ka kyauta. Idan an kawo ta sai ka kashe ta." Yana gama faɗar haka ya wuce ya fita daga gidan baki ɗaya. Shiru ya alamar jikinsa ya sanyi. Wayoyinsa ya kwasa shi ma ya fice daga gidan. Abba ne ya dube ta kafin ya ce, "Zara." Dago kai ta yi tana kallon Abba. A hankali ya fara magana yana cewa, "Ban aurar da ke dan na kuntata rayuwarki ba, kuma ban raba ki da Nasiru dan na ruguza farin cikin ki ba. Na yi hakan ne kawai dan na kare ki daga hatsarin da zaki shiga." Shiru falon yayi baka jin komai sai shashshekar kukanta. Ci gaba da magana Abba yayi, "Don Allah ki yi wa mijinki biyayya. Idan ya ce karki, to don Allah Fatima karki. Sannan magana ta ƙarshe, ki zama mai haƙuri, kuma wannan ya zama mai share hawayenki a koda yaushe." Ya ida maganar yana miƙa mata Alƙur'ani mai girma kafin ya ce, "Ki tashi ku je, Allah ya baku zaman lafiya." Wani kuka ta kuma fashewa da shi tana cewa, "Abba, Mama, ku yafe min duk abin da na muku." Murmushi Abba ya kafin ya ce, "Mama na, babu abin da kika min. Idan ma akwai to na yafe miki duniya da lahira." Mama kama kuka ta fashe da shi tana kallon autar ta ɗin. Samir ne ya zo ya goya ta ya kai ta har cikin mota kafin Anti Kausar da Nasirin sai Momin Nasirin da waɗansu ƙawayensu da suka raka ta gidanta da ke unguwar Sultan Road. Yadda Abba ya faɗa haka akai. Ba a bar kowa ba sai Sadiya da ita ma take jiran ango ya zo kafin ta tafi. Tuƙi Umar yake ko magana babu, Mansur ya ce, "Umar, ai ya isa fushin ko?" Ko kula shi bai baya ci gaba da driving har suka isa gidansa. Hon ya mai gadi ya zo ya buɗe gate ɗin. Bakin ya yana jiran sa ya fito. Kama hannunsa Umar ya yana cewa, "Umar, ba za ka raka ni ba?" Ya maganar babu alamar jin daɗi. Shiru Umar ya kafin ya buɗe ya fito. Shi ma buɗewa ya fito fuska tamke kamar na shanu. Hararan shi Umar ya yana mai cewa, "Waye zai ɗauko maka ledan?" Babu musu ya juya ya ɗauko baƙin ledar wanda kallo ɗaya zaka masa ka gane da jajirce a ciki. Tana shigowa bugawar zuciyarta ya ƙaru. Da sauri ta soma ambaton sunan Allah. Sadiya ce ta murmusa tana cewa, "Sa, ai yanzu nake shirin guduwa." Dariya Umar yana cewa, "Ita kuma amaryarmu ya zaki da ita? Ai dama ita kaɗai aka kawo." Ta ida maganar tana murmushi. Samun guri suka yi suka zauna, ita ma Sadiya ta zauna a gefen Zara. Gyaran murya Umar ya kafin ya ce, "Masha Allah, kuma alhamdulillah da wannan ranar da Allah ya nuna mana. Mansur, da kai zan fara. Kaga wannan yarinyar amana ce a hannunka. Idan ka ci amanar ta, tamkar ka ci amanar aure ne. Kar ka ce baka son ta zaka wulaƙanta ta. Idan kai haka tamkar ka butulcewa Allah ne. Kar ka ce zaka azabtar da ita saboda babu masu ganin ku. Ka sani Allah yana ganin ka, kuma shine zai hukunci." Numfasa yayi kafin ya ci gaba da magana yana duban Zara.
Fatima, shi fa aure ibada ne. Allah kaɗai ne ya san me ya ɓoye a tsakaninku har aka yi auren nan. Ni na san waye Mansur, kuma ke ma na san waye ke. Kowa na san abin da zai iya aikata da wanda ba zai iya ba. Saboda haka ku zama masu biyayya da junanku. Allah ba ku haƙurin juriya da zama. Mu ma Allah ya kai mu namu. Ya ƙarashe maganar yana ɗaga Sadiya gira. Da amin suka amsa a kusan tare. Haka ya ƙara haddasa haushinsa a ransa. Umar ne ce, to mu kam za mu tafi, Allah ba da zaman lafiya, Allah ya sa wani shekara mu zo suna. Wani banzan harara Mansur ya wurga masa, dariya ya kafin ya ce, amarya sai da safe, ai haƙuri da ango. Ya kai ƙarshen zancen ya fita da sauri ganin Mansur na shirin tashi. Kama hannun Sadiya Zara tai da sauri ta matso kusa da ita tana mai cewa, me ya faru? Jiki na rawa take magana ƙasa ƙasa, Sadiya kar ki tafi, wallahi ina tsoron sa Mansur. Ta ida maganar hawa yana sauko mata. Goge mata hawaye Sadiya ta yi tana cewa, Zara, kar fa ki karaya tun yanzu, kuma babu abin da zai faru sai alkhairi. Saboda haka ki zama mai juriya. Tana gama faɗar haka ta fita da sauri. Tashi ya zo dab da ita har suna shakar numfashin juna. Buɗe mayafinta yana mai cewa, ai kukan da kike yanzu kaɗan ne, saboda wanda zaki a gaba sai yafi wannan yawa. It's better ki aje hawayenki saboda gaba. Ya kai ƙarshen zancen yana sakin mayafin kafin ya juya ya haura upstairs. Shiru tai tana kallon sa har ya ɓace kafin ta sauke ajiyar zuciya a raunane. Duban shi Sadiya tai tana cewa, amma ya Umar, anya Samansar ba zai wulaƙanta Fatima ba? Murmushi yana mai cewa, ba na tunanin haka, amma ba zan shaidar shi ba. Fatima dai Allah ya ba da zaman lafiya. Amin summa amin. Da haka suka rufe zancen kafin suka ɗauko tasu soyayyar. Ta fi sama da awa ɗaya zaune a gurin kafin ta tashi a hankali ta fara kallon falon wanda ya ƙayata da kayan more rayuwa. Murmushi ta tana kallon ko ina pink kafin hankali ta ce, Abba, duk da ba san auren nake ba, hakan bai sa ka ƙi faranta min ba. Ai wacce ta ƙi biyayya ga iyayenta ba za ta taɓa ganin haske ba a rayuwarta. Da sauri ta juya tana kallon sa yana tsaye a saman upstairs ya sa hannu a aljihun jallabiyarsa. Sun da kai tai tana mai jin zafin maganarsa. Izuwa gurinta yana mai cewa, ya dai? Da sauri ta ɗaga kai tana kallon sa, murmushin mugunta ya mata yana mai cewa, sai ki shirya zama da maciji mai zafin dafi, wato kububuwa. Da sauri ta runtse idonta, hawayen baƙin ciki na zubowa. Hannunsa ya sa ya goge yana mai cewa, kar ki karaya mana. Ya ida maganar yana dariya. Mai na maka da zafi a raka? Shin laifi ne dan na ce ka aure ni ko ce maka aka ina ƙaunar ka ne? Ka fi sani Nasir ɗina ya fi ka komai da komai, kuma har gobe babu wanda zai kai shi. Ta kai ƙarshen zancen tana maganar da ya fi kuka ciwo. Kai ya gyaɗa yana wucewa zuwa kicin, dama ruwa ya zo ɗauka. Numfashinta ne ya fara ɗaukewa. Da sauri ta isa kan kujera ta kwanta, hawa yana gangarowa. Tsaki ya ja yana mai wucewa zuwa ɗakinsa idan nake. Ta fi sama da minti 40 haka kafin ta ji sauƙi. A hankali ta tashi tana mai duba ledar da ya ajiye a gurin. Ɗauka ta tana mai hawa upstairs ɗin da ya haura. Ɗaki ne guda huɗu a jere, biyu suna kusa, sauran biyun kuma suna gefe kaɗan. Shiru ta ɗanyi na wasu minute kafin ta buɗe na kusa da ɗayan. Kallon kayan ciki ta yi, murmushi ne ya kwabce mata ganin ko ina pink. Shiga ta tana kallon ko ina kamar 'yar ƙauye. Ɗaki ne wanda ya amsa sunansa ɗaki. Gado ne babba sai TV a jikin bango. Ga wardrobe babba shi ma pink color. Sai kuma wasu turare da suke jere a jikin bango, ga carpet fari. Kayan ɗakin ya yi kyau sosai. A hankali ta isa gaban dressing mirror tana kallon kanta yadda ta rame ta yi baƙi. Cire lafayan jikinta ta kafin ta kunce gashin kanta wanda ya sauko har gadon bayanta. Toilet ta shiga ta yi wanka, kana ta fito da towel a jikin nata. Zama ta yi a gaban dressing mirror ta fara shafa mai ɗin da ta gani. Wani perfume ta gani jikinsa an rubuta "Challenge". Murmushi ta tana mai cewa, favorite ɗin Mainas kenan. Wankan turaren ta yi kamar ba gobe, tana yi tana dariya kafin ta buɗe wardrobe ɗinta. A makin kayan da yake ciki take. Wani purple ɗin sleeping dress ta ɗauko ta saka. Kafin nan ta koma kan gadon tana buɗe ledar da ta shigo da shi. Kaza ce guda biyu sai yogurt, turo baki ta tana mai fara ci. Sai da ta ci ta ƙoshi kafin ta ajiye a cikin firiza. Ta shiga ta wanke bakinta kafin ta fito tana mai duba agogo. Ganin ƙarfe 11:10 ne ya sa ta ɗauko wayarta ƙiran iPhone 15 Pro Max wanda Abba ya siya mata a birthday gift nata. Kunna wayan ta yi, hoton wani kyakkyawan saurayi ne ya fito a gaban sikirin ɗin wayar, yana tsaye a jikin mota aka ɗauki hoton. Murmushi ta yi tana mai cewa, minus. Bata gama rufe baki ba kira ya shigo wayanta. Heartbeat wato bugun zuciya shine sunan da yake yawo akan sikirin ɗin wayarta. Da sauri ta ɗaga tana goge hawayen da lokaci ɗaya ya zubo ta cikin wayan. Naji a ruɗe yana cewa, Zara, an yi auren ko? Kuka ta fashe da shi tana cewa, eh. Dariya wanda sautin ya fito kafin ya ce, a wani unguwa ya aje ke? A unguwar su. Bata kai ga ƙarshe maganar ba ta ji an fusge wayar hannunta. A tsorace take kallon sa da yake tsaye a gabanta. Zara, Zara, me ya faru? Daga cikin wayar yake tambaya. Wanda yake mulki da ita ne ya faru. Mansur ya yi maganar a kausashe, a hasale daga cikin wayar yake cewa, kar ka bari na haɗu da kai, kuma Zara mallaki na ce ita ɗin. Dariya yana cewa, au haba, amma ai zai fi kyau ta zama mallakin ka ɗin, amma sai dai kash, ba a aure ba sai dai a mazinaci.
Yana kai ƙarshen zancen ya kashe wayar. Kallon tsana take bin sa da shi, yayin da ya matso dab da ita yana huci kamar wani zaki domin buga mata last warning. Kallon tsana take bin sa da shi, shi kuma matsowa ya dab da ita yana huci kamar wani zaki ya ce, "Last warning, kar ki ƙara, kar ki kuskura ki sake min waya da kwarto a gida. Nas ɗina ba kwarto ba ne, sai dai." Gagarar ƙarasa magana tai, sai kawai ta sunnar da kai. "To sai ki gaya min waye kwarton." Ya ida maganar yana kallon tsakiyar kanta. Gefe ta za ta wuce. Aiko fusgo ta yana mai manna ta jikin bango. Da sauri ta sa hannu a tsakanin su tana rufe ido. Cikin tsawa ya ce, "Who do you think you are? Har ina miki magana zaki wuce? Wato gani mahaukaci ko?" Zuciya ta ce ta tsinke. Cikin rawar murya da tsoron shi ta ce, "A'a." Ta yi maganar tana sake natsuwa a jikin bangon. Murmushin mugunta ya sake yana sake matse ta a jikin bango. Kuka ta fashe da shi ganin yadda ya matse ta kamar zai tsaga ta. Maganar Umar ne ya zo kansa. "Kar kai tunanin babu wanda ke kallon ku. Ka ce za ka wulaƙanta ta, ka sani Allah yana ganin ku kuma shi zai adalci." Da sauri ya sake ta yana ja baya. Damshi ido ta yi tana mai da na sanin auren nan da ta yi. "Ina kika kai ledar da yake falo?" Ta tsanci muryarsa. Taka ta a hankali ta buɗe freezer kafin ta ciro kanta a sunkuye ta miƙa masa. Amsa ya juya zai fita. "Waya na ba zan ba da ba." Yana gama faɗar haka ya wuce ya fita. Zama ta a bakin gado tana tuna baya. Labarin Fatima, Alhaji Abdulkadir Anas shine asalin sunan Abban. Haifaffen garin Yobe ne. Mahaifinsa Anas Abdulkadir, mahaifiyarsa kuma Adama Zamsar. Shi ɗaya suka haifa, daga nan kuma ba su ƙara haihuwa ba har Allah ya ɗauki ransu a hatsarin mota. Abba ya kuka kamar ba gobe. Daga nan kuma ya yanke shawarar barin garin Yobe gaba ɗaya ya dawo Kano. Yana ɗan shekara 25 ya zama ƙwaƙƙwaran kyakkyawan saurayi, ga tsayi ga haske, abinka da jinin Fulani. Tun yana sana'ar zama a shago har ya zamana ya fara gina shagonsa. Abu kamar wasa sai gashi lokaci ɗaya Allah ya sa masa albarka a kasuwancinsa. Ranar Saturday ya dawo daga gidan abokinsa ya haɗu da wata doguwar mace. Kyakkyawa, chocolate color. Lokaci ɗaya ya ji sonta ya shige shi. Haka ya ta binta a baya har ya ga gidan da ta shiga. Tun daga ranar ya zama ko ina ta yana binta. Har Allah ya sa ta gane Allah ya haɗa su, ita ma ta ce sam babu ko wanda take so bayan Abba. Ba ja lokaci ba aka yi biki suka tare gidansu da ke unguwar Hotoro. Suna haka har Allah ya ba su yaro namiji, wato Samir. Ana haka kuma Allah ya ƙara buɗe, Abba ya gina gidaje ya siyi filaye. Samir yana shekara 3 aka haifi Kautsar, sai suka tare a gidansu na Zurot. Ana haka aka haifi Safwan. Bayan shekara 4 kuma aka haifi Zara, wato Fatima. Abba ya ɗauki son duniya ya ɗaura a kan Zara. Baya ganin laifinta ko kaɗan. Komai tai mai kyau ne, saboda tana da ciwon zuciya wanda yake sa numfashinsa ɗaukewa. Yaran gidan sun kasance masu biyayya da tarbiyya ga iyayensu. Tun suna shekara 10 suke sauke Alkur'ani mai girma, haka kuma boko baya barinsu. Samira na da shekara 27 ya aure, ita kuma Kausar tana da shekara 22 ta yi aure a garin Yobe. Sai Safwan wanda yanzu ke da shekara 25 ya kama business sosai, ya ce ba zai aure yanzu ba. Ita kuma Zara ko samarin ma bata kulawa, kullum cikin karatu take, wanda hakan yana bawa abbanta sha'awa. Tana shiga shekara 18 kanta ya ƙara fitowa, ga ta fara kyakkyawa, ga hips, ga hanci kamar biro, ga tsayi daidai. Gashi kan ba magana sai ka ce aljana, gashi ba ta da jiki amma akwai diri. Daidai wa daida jikinta yake. Ana haka kawai sai Nasir ya fito yana santa. Abinka da sabon shiga soyayya, ita ma ta ce kaf duniya fa babu wanda take so sama da Nasir. Za ta fita makaranta amma maganar ta bai wuce Nas ɗinta ba. Ana haka ranar wata Wednesday ta shiga makaranta a makare, tana da lecture ƙarfe 10, ta shigo ƙarfe 11, kuma ranar Sir Mansur ne a aji. Da sallama ta shiga hall ɗin cikin hijab blue black jalbab da handbag ɗinta. Kallon ta ya kafin ya ce, "Get out." A ɗan tsorace take kallon sa saboda Allah ya gani tana jin tsoron Sir Mansur. Cikin rawar murya ta ce, "Sorry sir." Wani kallo da ya mata lokaci ɗaya ta rikice ta juya za ta fita. Khadija ce ta saurin cewa, "Nas." Aiko ta juya da sauri tana cewa, "Ya zo ne?" Kaf hall ɗin sai da suka kwashe da dariya, haka ya sa ran Mansur ɓaci. Bai gama lecture ɗin ba ya fita yana cewa ta same shi a office. A hankali ta shiga tana raɓe-raɓe, cikin tsawa ya ce, "Ke!" A tsorace ta ce, "Nas." Da mamakinsa sai jiya ta ce, "Nas." Bai kuma cewa komai ba ya nuna mata hanyar, rai a ɓace ce, "Get out of my office." Da sauri ta tafi. To tun daga ranar ya zama na kullum cikin bibiyar ta yake har ya gane irin son da take wa Nasir ɗin. Abba ya bincike sosai akan Nasir ɗin, amma ganin bayi da hali mai kyau ne yasa yanke shawarar aurar da Zara a kowane namiji kawai dan ta yi nisa da Nasir ɗin. To dawowa daga labari, mu koma cikin rayuwar Zara mana. Goge hawayen fuskanta ta yi tana mai duba agogo. Ƙarfe 2:10 cif agogon ya nuna. Shiga toilet ta wanke fuskanta wanda ya kumbura. Kafin ta dawo ta bi lafiyan gado. Ya ja tsaki ya fi a girga har ya samu ya barci. Da sauri ya tashi yana mai shiga toilet. Ƙarfe 5:10 da sauri ya tashi yana mai shiga toilet. A gaggauce ya gama abin da zai ya fito. Tsayawa yana kallon ƙofar ɗakin na wasu minute kafin a hankali ya taka ya je sa hannu ya buɗe ɗakin. Bata kan gado kuma bata ɗakin. Shiru ya kafin ya shiga ciki yana duba a ina take.
Zuciyarsa ne ta tsinke. Kar yarinya na guduwa ta yi fa. Yana cikin tunanin ne ta fito daga toilet, daga ita sai ɗan wani ƙaramin towel. Juyawa yana kallon ta a hankali ya ce, "Ke, ina kika je?" A ɗan tsorace ta ɗago tana kallon sa dan ba ta yi tsammanin ganin sa ba. Hannunta ta sa tana mai rufe jikinta kafin ta ce, "Toilet na shiga." Ta yi magana tana ɓata fuska. "Sallah fa?" Kallonsa ta yi kafin ta ce, "Zan yi." Bai ce komai ba, ya sami guri ya zauna. Da mamaki take kallon sa kafin a hankali ta ce, "Zan saka kaya ne fa. Na hana ki ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. Koma ta toilet ɗin tana sake ɗaura babban towel milk color kafin ta fito. Ko kallon sa bata yi ba ta wuce gurin wardrobe. Taɓa baki yana mai cewa, "Ke?" Sarai ta ji, amma sai ta manta da shi ta ci gaba da neman kayan da za ta saka. Har maimaitawa ya ke. Yayi maganar yana kallon ta. Mantar da shi tai tana mai saka babban hijabinta. Sallaya ta shimfiɗa tana mai ƙoƙarin tada sallah. Fusgo ta yi da ƙarfi, bata san lokacin da ta ce, "Na sa hannuna." "What?" Da sauri ta ce, "Hannuna da ciwo." Ta yi maganar har hawaye yana sakowa. Ƙara matsa hannunta yana kallon cikin idonta. Kuka ta fara tana mai dukansa a ƙirji. Ci gaba da matse hannunta yana mai cewa, "Me kika ce?" Kuka take tsakaninta da Allah tana cewa, "Hannuna da ciwo, Saman." Murmushin mugunta yana mai cewa, "Really?" Ya yi maganar yana mai sake matsa hannunta. Durƙushewa ta tana mai ƙoƙarin fuske hannun Binta ya har ƙasa yana cewa, "Ai ni kika ce zaki zauna da ni ba?" Numfashinta ne ya fara ɗaukewa, da sauri ta dafa jallabiya jikinsa tana mai ƙoƙarin dawowa daidai. Da mamaki yake ganin yadda take a ɗan rikice ce, "Ke, lafiyanki kuwa?" Ƙara dafa shi tai tana mai riƙe damtsen hannunsa. Da sauri ya rungume ta a ƙirjinsa yana mai tsoron kar ta mutu. A hankali numfashinta ya fara dawowa daidai. Shiru dai tana mai jin ƙamshin turaren shi kamar na nas ɗinta. Ɗago fuskan ta yi da sauri ta rufe ido, duk sun ɓata fuskan. Shiru yana mai ƙarewa kyakkyawan fuskan ɗin nata kallo. "Zara," ya faɗa a hankali kamar ba Mansur ba. Bata amsa ba, sai ma ƙoƙarin tashin da ta fara. Sakin ta yana mai kallon yadda lokaci ɗaya hannunta ɗin ya kumbura. Ga kuma shatin duka a hannun. Duba agogo ƙarfe 5:53 na safe. Da sauri ya tashi ya hau kan sallaya yana mai cewa, "Ki shimfiɗa sallaya mana. Mun muka rafa." Tana jin yadda hannun yake zogi. Aka tafi da wardrobe ta ɗauko wata sallaya ta shimfiɗa. Suna idar da sallah ya fara addu'a, yana gama yi ta shafa ta tashi za ta fita. "Fati?" Cak ta tsaya tana mai jiran mai zai ce. "Ki zo na duba hannun nan." Kai ta girgiza tana cewa, "No need." Tana gama faɗar haka ta wuce ta fita. To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin karanto muku wannan littafi. Ga wanda bai danna subscribing ba, masu sauraro, muna kira akan Allah sa alamar ƙararrawar sanarwa. A danna like a sharing wa 'yan uwa. Muna godiya masu sauraro. Bisalam.